Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya al mursalin sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. A mutane da yawa suna ta bugo waya suna tambayan mafarkin ƙaho. Ƙahon ya danganta na sanuwa ne ko na sa ko na sauran dabbobi. Ƙaho dai suke tambaya a taƙaice. Ƙaho Muhammad Abdulgani Anabulisi a cikin littafinsa Tadiru, mujalladi na farko, shafi na 281, a harfin ƙafi, babi da yake magana akan ƙaho, ga abin da Abdulgani Anabulisi ke faɗa. Ya ce shi ƙaho ƙarfi ne da amfani da samun mulki ga wanda al'adarsu ko a ɗabi'arsu, ga wanda ɗabi'arsu, al'adarsu ko a masarautarsu suna yin al'ada na irin mutanen Afirka. Misali, kamar za a ga wanda yake da sarauta an ɗora mashi ƙaho, to wannan in haka sarautarsu take, to lallai yana nuna akwai mulki da za a idan ko mutanen musulmi ne, shi ma dai za a samu mulki kamar yadda Zulƙarnaini ya samu mulki. Don sun ce lallai hakika duk wanda ya ga yana da ƙaho guda biyu a kansa, matuƙar ɗorawa aka ba fitowa suka yi ba, to lallai hakika zai samu mulki wadda mulkinsa sai an ji labarinsa gabashin duniya da yammacin duniya, kudu da arewa. Idan mutum ya ga yana da ƙahoni kuma ya ga ƙahonin nan fitowa suka yi a jikinsa ba ɗora su aka yi ba, kuma ƙahonin da yawa, to mai yiwuwa Allah ya sauƙi, mai yiwuwa lokacin rayuwarsa ta kusa ƙarewa, sai ya kyautata mu'amalar shi da mutane, ya biya basussuka, sannan duk wani mu'amala da ya san ya cuci wani, shi ma ya nemi ya yafe masa. Dan ƙahoni aka ɗau fassarar su a lugar Larabci, a ruwan ana nufin a awam shekaru, wasinin da kuma shekaru dai again ko har ila yau. To da haka duk wanda ya ga ƙahoni da yawa a jikinsa, ana nuna shekarunsa sun ƙare, zamunansa sun zo ƙarshe, don haka mai yiwuwa ƙila mutuwa zai yi. Wallahu alam.